الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم الدين، أما بعد. Za mu tashi hadisi na 213 a darasi na 213 a cikin karatunmu na Umdatul Ahkam na al-Imam al-Hafiz Abdul Ghani ibn Abdul Wahid al-Maqdisi al-Jamma'ili rahmatullahi alayh. Yau ɗaya ne ko biyu na tura mu? Yau ɗaya, yau ɗaya ga watan Jumadal Ula, hijira ta 1447, wadda ta yi daidai da rana 23 ga watan 10 shekara ta 2025 ta miladiya. Muna cikin kitabun Raba, za mu tashi hadisi na uku ko a babin hadisin Aisha radiyallahu anha. Na'am.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. قال المصنف رحمه الله تعالى: وعنها رضي الله عنها قالت: دخل علي رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وعندي رجل، فقال: يا عائشة، من هذا؟ قلت: أخي من الرضاعة. فقال: يا عائشة، انظرنا من إخوانكن، فإنما الرضاعة من المجاعة.
Na'am. Yace wa an Aisha radiyallahu anha, daga Aisha Allah ya da ita, ummul mu'minin. Qalat, tace: dakhala alayya an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, annab sallallahu alaihi wasallam ya shigo wajena, wa indi rajul, alhali a wajena akwai alhali wani mutum yana wajena. Faqal, sai ya ce ya Aisha, ya ce ya Aisha, man hadha, wane ne wannan? Qultu: akhi min ar-rida'a, tace dan uwana ta hanyar shayarwa. Faqal, sai ya ce ya Aisha, ya ke Aisha, unzurna man ikhwanukun, ku duba ku ga su wane ne ƴan uwanku, fa innamar rada'atu min al-maja'a, domin shayarwar ita ce wadda aka yi daga yunwa. Haka za a ce, yani shayarwar wannan al lil ahad ce, wato shayarwar da take haramtawa ita ce wadda aka yi minal maja'a, daga halin yunwa. To wannan hadisi, a hadisin Aisha radiyallahu anha, Masruq ibn al-Ajda Abu Aisha shine ya ruwaito shi daga gareta, daga wajensa kuma Abu Sha'tha, shi kuma ɗansa Ash'ath ibn Abi Sha'tha shi ya ruwaito shi daga Ash'ath ibn Abi Sha'tha. Hadisin yayi intishari daga riwayar su Sufyanu Thauri, su Abul Ahwas Sallam ibn Sulaim, su Abdurrahman ibn Mahdi, afwan, su Sufyanu Thauri da Shu'ba da Al-Ahwas, Abul Ahwas Sallam ibn Sulaim da sauransu. Suka ruwaito shi daga hadisin, ya ruwaito shi daga hadisin Ash'ath ibn Abi Sha'tha an abihi an Masruq an Aisha. Haka Bukhari da Muslim suka fitar da shi. Kuma wannan hadisi ya zo da bayanin hukunci wanda za mu gani a cikin hukunce-hukunce da suka zo akan hadisin. Dakhala alayya rajul, tace wani mutum, dakhala alayya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shigo wajena, wa indi rajul, alhali wani mutum yana wajena. Wannan mutumin sunansa bai zo ba a cikin hadisai, a cikin riwayoyi, kamar yadda Alhafiz Ibn Hajar ya ce lam aqif ala ismihi, ban ga sunansa ba. Wa azunnuhu ibnan li Abil Qu'ais, yace amma ina tsammanin dan Abu Qu'ais ne. Kun tana da Abu Qu'ais aiko na hadisin karatun baya.
Wanda yake baffanta ne minar rada'a, ko baffanta ne minar rada'a. To idan baffanta ne minar rada'a, ta za a iya zaba? Saboda Abu Qu'ais shi ɗan uwan Abu Qu'ais ne. Abu Qu'ais shine matarsa ta shayar da Aisha. An fahimta? To kaga kenan ɗansa zai zamanto ɗan uwan Aisha minar rada'a. To istinbadin Al-Hafiz Ibn Hajar kenan, ya ce la'alla ɗan Abu Qu'ais ne, ya ce ina zato ɗan Abul Qu'ais ne. A riwayar Muslim qa'id, yana zaune, saboda haka ba wai kawai yana tsaye ne don wata buƙata ba, a'a, yana zaune irin zaman ya shigo gida. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Aisha, man hadha? Ya ki Aisha, wane ne wannan? A riwayar Bukhari daga ta hanyar Shu'ba an Ash'ath, faka'annahu taghayyara wajhuhu ka'annahu kariha dhalik, kamar fuskarsa ta sauya, kamar ya ƙi wannan, ya zo ya ga mutum a ɗakin matarsa, wato fuskarsa ta canza. A cikin Sahih Muslim kuma ta riwayar Abul Ahwas, wa indi rajulun qa'idun fashtadda dhalika alayhi, alhali wani mutum yana zaune a wajena a zaune, sai wannan abin ya tsananta a gare shi, wa ra'aytul ghadaba fi wajhihi, na ga fushi a fuskarsa. To cewarsa da ya ce unzurna man ikhwanukun, ku duba su wane ne wato ƴan uwanku, ai ma'ana wanda za ku ce ƴan uwanku ne ta shayarwa. To shayarwa fa tana da sharaɗi, tana da sharaɗi dangane da wato cewar shayarwar da aka yi a lokacin da ake shayarwa ne, da kuma gwargwadon abin da ake shayarwa wanda shari'a take la'akari da shi domin ta tabbatar da haramci. Shi yasa ya faɗi wannan magana, ya ce uzkurna man ikhwa, wato ya ce unzurna man ikhwanukunna, ku duba ku ga su wane ne ƴan uwan naku. To a cikin wannan hadisi akwai fawaid da hukunce-hukunce wanda za mu bibiyi abin da Ibn al-Mulaqqin ya ambata a cikin sharhinsa na wannan littafi. Na farko dai, jawazu dukhuli man i'tarafat al-mar'atu bir-rada'i ma'ahu 'alayha wa annahu yasiru akhan laha, cewa ya halatta wanda mace ta yi itirafi, ta yadda ta shaida cewa wato sun sha nono tare, ya halatta ya shiga wajenta, kuma ya zamanto da wannan shan nonon da suke tare ya zamanto ɗan uwanta. To kaga ba tare da neman izinin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ya shiga. Kenan wanda yake muharrami zai iya shiga wajen matarka ba sai da izininka ba, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam bai mata inkari ba. Amma waɗansu don tsananin kishi, ciki ɗaya mutum matarsa ta fito da mutum, amma sai ya ce ba za a shiga gidansa ba, kuma ita ce kaɗai matar, ba zai shiga wajenta ba. Ɗan uwanta fa wanda suka fito ciki ɗaya, uwa ɗaya uba ɗaya, sai ya ce bai yadda ba. Akwai wanda suke wannan jahilci ne. To ga dai Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma a yanda ya yi ma Aisha radiyallahu anha, ya saita tunaninta ne, ce ku duba wanda kuke, ku duba wanda kuke suwane ne kuke cewa ƴan uwanku. Na biyu, anna zawj yas'alu zawjatahu an mujibil khalwa ma'a ar-rajul. Kuma miji zai yana wato wannan hadisi ya nuna miji ya tambayi matarsa me yasa take zaune ita kadai da wani mutum. Ba kawai dan ka ga mutum a cikin gidanka sai ka ce a ai kai ka amince ma matarka, baka san shi ba sai ka ce wane ne wannan, kamar yadda yayi sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan yana daga cikin kishi da ake so a yi shi a cikin musulunci, domin wanda ba shi da kishi ba zai shiga aljanna ba, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ad-dayyuth baya shiga cikin aljanna, kamar yadda ya ce sallallahu alaihi wasallam. Sannan na uku, umarni ya zo da yin ihtiyat, Wato da yin tsantseni a cikin wato hukuncin kawar da wato hukuncin tabbatar da muharramiya ya wajaba a yi ihtiyat. Shi yasa ya ce uzkurna man ikhwanukunna, dole a yi tsantseni, ba kawai za a ɗauke shi da sauƙi ba ne, saboda abubuwan da suke rattabuwa, abubuwan da suke biyo bayan wannan. Kaga zai yana halatta halwa, yana halatta ai tafiya tare da ita, yana halatta ta cire hijabi ya ganta ganin da ajnabi ba zai ganta ba. To duk waɗannan hukunce-hukunce sun rattabu, wato sun jerantu akan tabbatar da muharramiya. Don haka ya wajaba a yi tsantseni, a yi taka tsantsan a wajenta. Na huɗu, wato karɓan maganar mace wajen wanda ta yi itirafi, ta yi shaida, ta yi ikirari cewa sun sha nono tare, sun sha nono tare. Kaga bai ce ta kawo shaida ba, ko bai ce meye shaida ki ba, sai dai kawai ya mata irshadi. Menene irshadin da ya mata? Na'am, na'am, unzurna, wato ku yi ihtiyati, wato ku tantance, ku yi tsantseni wajen wanda za ku tabbatar masa da hukuncin muharramiya. Amma kaga bai yi inkarin ta ba. To wannan ɗaya daga cikin hanyoyin da ake tabbatar da arraba'a kenan, shayarwa. Idan wanda ya sha yayi ikirari, idan wanda ya sha yayi ikirari cewar sun sha nono da wani, za a karɓa. Ko mace ko namiji, ko mace ko namiji. Na biyar, أن الرضاع المحرم هو ما كان بلبن المرأة في زمن يستقل الرضيع به دون غيره من الأغذية. Cewa shayarwa da yake haramtarwa shine wanda yake da wato nonon matar a lokacin da mai shan shi jaririn da yake sha wato ya dogara da shi kaɗai nonon, ba tare da neman cewar sai ya nemi wani abu ba. In nonon ya zamanto nonon da yake sha kenan shine abincinsa, shine ma'anan minal maja'a, daga yunwa ne. Shine ya zamanto a lokacin da yake zai wannan shine haulan, a shekaru biyu na farko, shekaru biyu na haihuwa da abin da ya kasa da haka. Saboda faɗin Allah ta'ala, wal walidatu yurdina auladahunna haulaini kamilain. Wannan shine kaulin jumhurin malamai, sabanin Imam Abu Hanifa da ya ce wata 30, saboda an ce wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahara, sai ya ɗauka wa hamluhu wa fisaluhu ɗin nan 30 shahara shayarwar har zuwa yaye, bai ɗauki hamlu ɗin da matsayin ciki, goyon ciki ba. Shi yasa almajiransa, manyan almajiransa Abu Yusuf da Muhammad ibn al-Hasan suka saba masa, suka zamanto tare da jumhur. A mun karanta kuma in kun tuna a darasin farko da muka yi na raba'a cewa a ƙarin kwana ɗaya kwana biyu akan shekara biyu babu komai. Da afwan, ƙarin wata ɗaya wata biyu babu komai akan shekara biyu. In ku aka yaye shi, in aka yaye shi to ƙarin kwana ɗaya kwana biyu bayan yaye babu komai. Shi ne tafsilin malikiya ko? Haka ne ko in ban yi wahami ba, haka na faɗa mana, haka muka karanta tafsilin ko?
Haka ne aka
To. Sannan na nawa kenan? Mun yi na biyar ko?
Eh.
To sai fa'ida ta shida. To amma a bisa wannan, to ya zami da ƙissar Sahala bintu Suhail, Sahalatu bintu Suhail, matar Abu Hudhaifa, wadda na gaya muku kissar ko, wadda Imam Malik ya rawaito a cikin Al-Muwatta kuma tana cikin Sahih Muslim, cewa ta shayar da Salim Maula Abi Hudhaifa nonanta, kuma da wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ta shayar da shi sau biyar, Sai ya rinka shiga wajenta. Ta shayar da shi sau biyar kuma yake shiga wajenta. Aisha radiyallahu anha aka ruwaito ta yi riko da wannan. Saboda haka wanda take so ya shiga wajenta sai ta tura shi wajen ɗaya daga cikin 'yan uwanta su shayar da shi. To wannan shayarwar ba ana nufin ya kama nonon ya tsotsa ba yana katonsa da shi bayan ba muharrami ba ne. Saɓanin fahimtar Ibn Hazm. Ibn Hazm ya kafa hujja da wannan cewa mutum babba ajinabi ya kama nonon mace ya tsotsa, wannan ba haramun ba ne bisa wannan hadisin. Ya wannan shuzuz ne. Cewar ta sha ai su zuba masa ya sha, ko ba haka ba? To wannan hadisin shine ya ci karo da hadisin Sahala, ko tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shayarwar da take haramtarwa ita ce shayarwar da aka yi ta lokacin da ake cikin halin jin yunwa, wato mai ƙosarwa daga yunwa. Amma mutum gemu ya soma fitowa, yaya nono zai ƙosar da shi? Zai ƙosar da shi? Ba zai ƙosar da shi ba. To saboda haka a me za mu ɗauki wannan hadisin na Sahala? Rukhsa, rukhsa gawa. Ka sa wani sa ne maka tambayar na ce rukhsa. In ka ce rukhsa kai itlaqi, wato rukhsa ce ga duk wanda yake so babba ya zamanto muharrami ya shayar da shi, in ka ce haka. Na'am? Eh. Sai ka ce rukhsa ce akan ita Sahala kadai, wato khususiya ce, ba waqi'a ta ayin ba. Ba za a ce waqi'a ta ayin ba. Wannan ba waqi'a ta ayin ba ce. Waqi'a ta ayin shine hukunci wanda ya zo ya tabbata. Wannan ai ita waqi'a ta ayin, Muhammad, tana zuwa ne idan babu lafazi sahihi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda yake zai zama yana da ihtimalat daban-daban. Ita ce za a ce waqi'a ta ayin la umuma laha. Wannan yana da dalalatul af'al ne. Amma wannan ai muna da qaul, sai dai qaul din ya zo ya ci karo da wani qaulin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine wannan hadisin da muke ciki. Ya ce innamar rada'atu minal maja'a, shayarwa ar-rada'a wannan alif wal lam din lil ahad, ai shayarwar da take haramtawa a cikin shari'a ita ce minal maja'a wadda ta zo daga al-maja'a. Amma wannan al-maja'a al din wannan ta jinsi ce, jinsin yunwa, wato shayarwar da take daga jinsin yunwa, ai ma'ana mai kosarwa daga yunwa. Ni ce aka fassara ta da kan cewa shayarwar da aka yi ga yaro lokacin da wannan shayarwar ita ce abin da take kosar da shi ba tare da wani abinci ba. Wanda yake kuma kaga wannan ya ci karo da hadisin Sahala, tunda ita gashi an yi umarni ta shayar, shayarwar da bata zama to minal maja'a ba. An fahimta? An fahimta? Al-Faruq, ka fahimta? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shayarwar da take haramtawa ita ce shayarwar da aka yi ma jaririn yaro, wanda wannan shayarwar take kosar da shi daga yunwa, ba shi da wani abu da zai ci in ba wannan nonon ba, in ba wannan madarar ta mahaifiyarsa ba. Amma kuma a hadisin Sahala da ta ce Salim da ya taso a gabanta yanzu ya zama ɗan saurayi, yana shigowa wajenta ba ta da hijabi, kuma ta soma ganin fuskar mijinta Abu Hudhaifa ya soma canzawa, yana ganin ɗan saurayi yana shiga wajen matarsa ba ta da hijabi bayan ba ɗanta ba ne. Ta je ta kai kuka wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta ce ni Salim ina ganin sa ɗa tun yana yaro yake tare da ni, ya za ne masa hijabi yanzu? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shayar da shi sau biyar. Wannan shayarwar da za ta yi misali shayarwa ce za ta kosar da shi daga yunwa. To gashi can Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shayarwar da take haramtawa mai kosarwa daga yunwa, ga an samu shayarwa ba mai kosarwa daga yunwa ba kuma ta haramta. A'a, ka fahimci cin karan? Yawwa, sun ci karo da juna ko? Yawwa, ya za a yi kuma wannan wata tambaya ce daban, wani kuma bayani ne daban. To wajen a to su jamhurin malamai suka tafi akan cewar wannan hususiya ce, wannan ruhsa ce aka yi ma Sahalatu bintu Suhail.
Saboda sauƙaƙawa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mata, ya togace ta. Kuma wannan yana daga cikin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah Maɗaukakin sarki ya bashi na ya shar'anta hukunci bima araka Allah. Inna anzalna alayka alkitaba bil haqqi litahkuma bainan nasi bima araka Allah. Mun saukar maka da littafi dan kai hukunci tsakanin mutane da gaskiya da abin da Allah ya nuna maka. Saboda haka abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hukunta da abin da Allah ya nuna masa hukuncin Allah ne. Hukuncin Allah ne ala ragmi anfil qur'aniyyin. Masu cewa 'yan qur'ani kadai hancin su ya turmuza da turbaya, domin gashi mun gani. To sai malamai suka ce wannan hukuncin ya keɓanta da Sahala. Shi yasa Ummu Salama ta ce Aisha ta kasance ita ma tana yi, ta ɗauki wannan ta ce to wannan ya zamanto cewa kamar rukhsa ce aka yi musu ga wanda suke so ya zamanto an sha ya shiga wajensu, sai su masa, sai su shayar da shi ko muharramansu su shayar da shi, sai ya zamanto sun samu muharramiya tsakaninsu. Ummu Salama ta ce wa aba zalika sa'iru aswajin nabi sallallahu alaihi wasallam, amma sauran matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka ki wannan, ba su yadda ba. To kuma a inda suka tsaya a kai shine ra'ayin al'a'immatul arba'a, Abu Hanifa, Malik, Ash-Shafi'i da Ahmad. Akan haka suke, akan haka suke kan cewa wannan hukunci ne da yake ya keɓanta a Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mata wannan ya yi mata wannan ruksa ne. Kaga an dawo magana wai Qadi Iyad ya ce la'alla Sahala halabat labnaha min ghairi an yamussa thadiyaha, la'alla ita Sahala ta tatso nonon ne ba tare da ya tsotsi nononta ba. Walal taqat basharatahuma, fata su bata haɗu ba. Qala an-Nawawi wa huwa hasan, sai ce wai ihtamal annahu ufiya an massihi lil haja kama rukhisa bir raba'a ma al kibar. Yace watakila kuma ma an yi masa ruksa ne ya sha din saboda buƙata, kamar yadda aka yi masa ruksa saboda ya sha saboda girma. Amma wannan ya bu'ud wannan yuhtamal ɗin nan, wannan cewa zai iya ɗauka, a'a wannan zai wahala. Duk da dai Imamun Nawawi ne ya faɗa alal ra's wal ain, Imamul A'imma Imamun Nawawi, amma muna ganin wannan kamar yayi kusa da abin da Ibn Hazm zai faɗa kenan, cewa shi yana ganin babu laifi. Sannan to sai mas'alar miqdarur raba. Nan mun yi abin da jumhur suka tafi akai. Akwai abu guda biyu na hukunci da muharramanci wajen shayarwa. Hukunci ɗaya lokacin da ake shayarwa, shine muka ce ya zamanto kafin shekara 2, kafin shekara, wato cikin shekara 2 ko afwan, gajiya nake shi yasa nake a cikin shekara 2, sabanin abin da Nana Aisha radiyallahu anha ta tafi a kansa na kan cewa babba ma za a iya shayar da shi. Hukunci na biyu shine gwargwad miƙidarin nawa ne miƙidarin shan nonon, komai ƙanƙantarsa idan aka sha muharramiyanci yana tabbata, ko akwai wani gwargwado ko akwai wani miƙidari. Na'am, aljumhur, jumhurin malamai daga Malikiya da Ash-Shafi'iyya, a afwan, daga Almalikiya da Alhanafiya da mashhurin mazhabar Imam Ahmad, shine cewar alqalil wal kathir, komai kankantar shayarwa Yana tabbatar da muharramiyanci. Imam Shafi'i da kuma ɗaya riwayar a mazhabar Imam Ahmad suka ce a'a, sai idan ya sha, sai idan an yi shayarwa sau biyar, sai idan ya sha sau biyar. Kuma sha, abinda suke nufi da sha, wato idan yaro yana sha sai ya saki nonon don ya gyatsa, ko kuma ya guntsa a bakinsa don ya haɗiye na bakinsa, ko kuma an ba shi tsoro ya firgita, sannan bayan ya firgita ya koma ya ci gaba da sha, duk wannan sha ɗaya ne. Abinda ake nufi da sha, ya sha ya ƙoshi ya saki da kansa. Amma ko da ya sha nono ɗaya sannan ya saki ɗayan ya koma ɗayan, duk wannan ɗaya ne, sha ɗaya ne. Suka ce to sai ya yi sha biyar, ya kama ya sha har sau biyar, sau biyar. An fahimta? Suka kafa hujja da hadisin Sahih Muslim na Aisha: kana fi ma yutla min alquran ashru rada'atin ma'lumatin yuharrim, fanusikhna ila khamsi rada'atin ma'lumat, wa kunna mimma yutla min alquran ala ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Cewa daga cikin abin da aka saukar da alqur'ani, cewar shan nono sau 10 shine yake haramtawa. Sai aka shafe wannan hukuncin ya zuwa ga shan nono sau 5 sanannu. To wannan suna daga cikin abin da ake karantawa na alkur'ani a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fatuwfiya rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa hunna mimma yutla min alquran. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu alhali ana karanta wannan daga cikin alkur'ani. Saboda haka sai Imam Shafi'i ya kafa hujja da wannan, ya ce mun ji wannan ba alkur'ani ba ne, ba tilawa muke tabbatarwa, tilawa ba ta tabbatuwa sai da tawatur. Riwayar isnadi ɗai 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 baya tabbatar da alkur'ani. Saboda haka wannan baya cikin alkur'ani mun ji, amma hujja ne saboda riwaya ce ta hukuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, riwaya ce da ta danganta ya zuwa ga abin da ya tabbata na hukuncin alkur'ani. Saboda haka wannan ya zamanto ma ɗaya daga cikin misalan da ake kawowa a babin annasikh wal mansukh a cikin ilimin usulul fiqh. Yana daga cikin misalai da suke kawowa. To su kuma jumhur suka ce ai wannan an kawo shi ne a matsayin alkur'ani, kuma da mu da ku duk mun yarda cewa ba alkur'ani ba ne, tunda babu tawaturi, ba tawatur ba ne, tunda bai zo mutawatir ba, ƙira'a bata tabbata da shi ba, saboda haka ba alqur'ani ba ne, mu da ku duk mun yadda. To tunda ku ba alqur'ani ba ne, a ce za a kafa wanda kawo shi, an kawo shi a matsayin alqur'ani ba a matsayin hadisi ba, ba a matsayin khabarul wahid ba. Tunda an kawo shi a matsayin alqur'ani ko ba alqur'ani ba ne, ba a kawo shi a matsayin khabarul wahid ba, saboda haka bai zama alqur'ani ba, bai zama khabarul wahid ba, saboda haka babu hujja. Wannan shine ra'ayin Malik da Abu Hanifa da waɗanda suke tare da su, su ne jumhurin malamai. To amma abin da zai iskali a wannan ihtijaji da suka yi shine hadisin Ummul Fadl a cikin Sahih Muslim, cewa tana yayin da take wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai wani ba ƙauye, balaraban ƙauye, ya shigo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Rasulallah, ina da mata, sai ne mata kishiya, na auri wata ƴar ƙaramar na auri, sai na auri wata yarinya, ne mata kishiya, sai ta zo ta ce min ai ta shayar da ita, ai ta shayar da ita, saboda haka sai na rabu da ita. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tsotsa sau ɗaya la yuharrimul massa walal massatan walal imlajatu walal imlajatan. Tsotsa sau ɗaya Ko sau biyu, ko kuma tsotsa, imlaja da massa duk ma'anarsu ɗaya. Tsotsa sau ɗaya ko sau biyu ba ta haramtawa. To saboda haka kaga wannan yayi raddin abin da su jumhur suka tafi ko bai raddi ba? Yayi raddi, kuma nassi ne fi mahallin niza. To idan tsotsa sau ɗaya ko sau biyu ba ta haramtawa, menene yake haramtawa? Sai suka ce wancan hadisin na Aisha. Kuma hadisin Aisha yana ƙarfafuwa da hadisin Sahla, domin kamar yadda zo a cikin Al-Muwatta, ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ma Sahla yayi shayar da shi khamsa rada'at, shayar da shi sau biyar. Kaga abin da ya ce kenan ko? Saboda haka kaga ya ƙarfafi in ma muka ce hadisin Aisha ba Qur'ani ba ne, ba riwaya ba, hadisi ba ne, ba khabar ba ne, to ga hadisin Sahla bintu Suhail. To ai za a iya cewa hadisin Sahla bintu Suhail mun ce hususiya ne. Eh? To saboda haka dan me za mu yi hujja da shi akan tabbatar da ka'ida tunda hususiya ne, ya zo ala khilafil asl? To menene jawabin Malam Ridwan? Eh? A wannan ba zai zama to hujja ba. A bai zama to hujja a wajen jumhur ba. Mun ce hususiya ne. In mun rinjayar, mu da muka rinjayar a kyala, shi yasa in ce kyala bai tumna na Aisha, mu da muka rinjayar cewa hususiya ne, ya kuma muka zo muka kafa hujja da shi akan cewa khamsu raba'at za shayarwa sau biyar? Na'am.
Wurin ta shayar da shi shi ne hususiya, amma ta al'ummar kuma za a iya ɗauka a bawa.
Ahsant, hususiyar wajen shayar da babba ne, amma wajen cewar ta shayar da shi sau biyar, cewa shine yake kawo muharramiyanci, wannan yana nan, babu hususiya a wannan. Saboda haka ya inganta ya zama to hujja. Saboda haka mazhabar Shafi'i ita ce mafi inganci a nan, shi ita ce mafi rinjaye, wallahu ta'ala a'lam, cewa dan yaro ya sha nono irin yadda ake yi a gidan biki, a kama yaro yana kuka, an nemi uwarsa, ina take ne, ina take ne, sai a ga wata tana sha, ba shi ya sha, sai ta ba shi ya sha. To in dai dan sau ɗaya ne, kun ga da wannan hadisin na Ummul Fadl ba zai tabbatar da muharramiyanci ba. Amma hadisin na Ummul Fadl hadisi ne muttarib, an ruwaito shi da ruwayoyi daban-daban, amma Imam Muslim bai ga ittirab din ba, ya ɗauke shi ya inganta ya ruwaito shi. To shi yasa akwai Al-Hafiz Ibn Hajar ya ce al-ihtiyat, tsantseni, tunda muna maganar babin haramci ne, babin haramci ana tsantseni a kansa, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa ma nahaitukum anhu fajtanibu, inna hana ku abu ku bashi. Saboda ka dan kar a shiga cikin rikici, ko da sau ɗaya ne, a haƙura a tabbatar da muharramiyanci a mazhabar jumhur, saboda mazhabar jumhur ta dace da ihtiyat, kuma babin aure ana yin ihtiyat. Al'asul, menene asal a cikin alaƙa tsakanin namiji da mace? Haramci. Asalin alaƙa tsakanin namiji da mace haramci, ba za ta halatta ba sai babu wata shakka. To nan kuma muna da shakka, yayin da ya zamanto an shayar da yaro da yarinya sun sha tare, amma sha ɗaya kawai suka yi, muna shakka cewa wannan shan zai kawo haramci ko ba zai kawo ba. To me za mu yi hukunci a nan? Sai mu koma asali. Me asali? Haramtacciya ce a gare shi. Haramtacciya ce a gare shi, ba za mu tafiya zuwa ga cewa ta halatta a gare shi ba sai da yaƙini. Yaƙini kuwa shine cewar in aka yi hamsu rada'at, in aka yi sau biyar muna da yaƙini, amma in ba a yi sau biyar ba muna da shakka. To tunda ko muna da shakka sai mu koma asali, asali cewa haramta ajnabiya ce a gare shi. An fahimta? To wannan shine al-ihtiyat. Mu je hadisi na biyu, mai ƙoƙari mu gama wannan babin insha Allah a yau.
عن عقبة بن الحارث رضي الله عنه أنه تزوج أم يحيى بنت أبي إهاب، فجاءت أمة سوداء فقالت: قد أرضعتكما، فذكرت ذلك للنبي صلى الله عليه وآله وسلم. قال: فأعرض عني. قال: فتنحيت فذكرت ذلك له. قال: وكيف وقد زعمت أن قد أرضعتكما؟
Na'am. Yace wa an Uqbah bin al-Harith, daga Uqbah bin al-Harith radiyallahu anhu qala, ya ce tazawwajtu Ummu Yahya binta Abi Ihab, na auri Ummu Yahya yar Abu Ihab, faja'at amatun sauda, sai wata kuyanga baka ta zo, faqalat, tace qad arda'tukuma, na shayar da ku ku biyu. Fa dhakartu dhalika lin-nabi sallallahu alaihi wasallam, sai na ambata wannan ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa a'rada anni, sai ya kauda kai ga barina. Fatanahaitu, sai na ɗan karkace na koma gefe guda. Fa zakartu dhalika la, sai na ambata masa wannan. Qal wa kayf, to ya zaka yi? Wa qad za'amat an qad arda'atkuma, ya zaka yi gashi ta faɗa cewa ta shayar da ku. A wata ta faɗa cewa ta shayar, ya ce ya zaka yi gashi ta faɗa cewa ta shayar da ku. Uqbah bin al-Harith shine Abu Sirwa'a, Abu Sirwa'a. Wannan hadisin yana daga cikin afradul Bukhari, baya cikin Muslim, saboda haka ya bai cika sharaɗin al-mu'allif ba. Imam al-Bukhari ya fitar da shi a babu shahadatul murdi'a min kitabin nikah. Ita wannan Ummu Yahya binta Abi Ihab ismuha Ghaniya bi fath al-ghain al-mu'jama thumma an-nun thumma musanna ta'ati. Ita kuwa kuyangar shi Ibn al-Mulaqqin, haka zalika Ibn Hajar ya ce bai santa ba. To a cikin wannan hadisin akwai ambatan dalilin da yake kaiwa ya zuwa ga watsa, ya zuwa ga ɗauke hukuncin aure. Ko suna jikin aurensu, amma aka zo aka ɗauke hukuncin, aka ɓata auren, shine tabbatar da cewa sun sha nono tare. Na biyu, akwai maimaita tambaya ga wanda ya shiru ko kuma ya kau da kai ga barin ba da jawabi a marar farko, yayin da mutum yake tsamma, yake fatan za a mai tambaya yake fatan zai samu jawabi a karo na biyu. To menene jawabi akan kau da kai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi? Suka ce yajuzu an yakuna li inkari ma waqa, zai iya yiwuwa saboda ya inkarin abin da ya faru ne, ya aka yi haka. Falamma alaha alaihi ajabahu bil wara'i wal ihtiyat, yayin da ya matsa masa da ya lallaci a kai ya sake tambaya, to sai ba shi amsa da abin da yake shine alwara, tsantseni, tsantseni. Kuma wannan ya nuna kan cewa mai ba da fatawa ya halatta ya kau da kai wajen ba da jawabi ga mai tambaya, ga mai yin fatawa a marar farko, la'alla ya kame gabarin tambayar da ya yi. To in ma ta kwakwa ce ya yi shiru, in ma ta kirkira ce ya yi shiru, amma idan ya ga ya sake, to wannan ba hakika yana neman ya shiga, yana neman makharaja, yana neman mafita ne, ya shiga cikin tsanani. To wannan hadisin yana da iskali, da yaya ake tabbatar da shayarwa? Wannan hadisin ya nuna yadda ake, ya nuna matsala ta tabbatar da shayarwa.
Kun ga wannan mace ce guda ɗaya ta zo ta bayar da shaida. To zahiri shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karɓi shahadarta. To amma karɓar shaidarta da yayi, wannan zai tamanto mana asali cewa idan mace guda ɗaya ta zo ta kawo shaida akan shayarwa, ita kaɗai ake da shaidarta, za a karɓi wannan shaidar a ɓata aure? Na'am? Zahirin hadisin ya nuna haka. To amma za mu ɗauke shi asali kenan?
In dai ba wani abu a In dai ba wani abu da ya ta'aru.
Na'am? To nan gaskiya yana daga cikin inda malamai suka yi saɓani. Sun yi ittifaƙi cewar shaidar mutum biyu akan shayarwa adalai tana tabbatar da raba, sawa'un labarin ya yaɗu ko bai yaɗu ba. Maza biyu in suka yi shaida za a tabbatar tun da hukunci ne, ko ba a buƙatar wata rantsuwa. Haka zalika shaidar namiji ɗaya da mata biyu, shaidar namiji ɗaya da mata biyu, shi ma wannan idan suka yi shaida shi ma ana karɓan a shaidarsu ba tare da rantsuwa ba. Wa yufsahu nikahu bil adlaini bi sihhati al irba'i shahidaini. Ana ɓata aure da shaidu guda biyu da cewar in an shayarwa ta tabbata in suka yi shaida a haka. Wa bithnataini to haka zalika da shahidi ɗaya da mata biyu, haka kuma da mata guda biyu, mata guda biyu, amma da sharaɗi idan wannan shaidar tasu tun kafin a ɗaura aure aka san cewa mata guda biyu sun yi shaida cewa wance da wane sun sha nono tare tun kafin a ɗaura aure. Wato mafhumi bayan an ɗaura aure ba za a karɓi shaidar su ba na mata. Haka zalika namiji da mace, namiji da mace idan ƙauninsu ya yaɗu in suka yi shaida da cewa shahadatu sama, cewa ai ba mu gushe ba muna ji cewa wane da wane an sha duk wance ce ta shayar da su, to a nan ana karɓa. Amma in bai yaɗu ba to nan mahallin saɓani. Haka zalika mace ɗaya idan ta yi shaida in ba a samu labarin ba, in bai yaɗu ba cewa tana shaida ne akan abin da ya yaɗu ba akan abin da ta gani ba, ta ce ai ban gushe ba muna jin labarin cewa wance ce ta shayar da wani da wani, ita ce shahadatu sama. To wannan in bai yaɗu ba, in kawai ta ce ita ce ta gani, ba za a karɓi shaidarta ba. Amma in ta yi istinadi ta dogara zuwa ga yaɗuwa, wannan duk tafsilin a mazhabar Malik, to za a karɓa. To in haka ne ga mace ɗaya ta zo ta yi shaida, ko da yake ba, amma kun san akwai bambanci ko? Me bambancin? Ita sahibatu sha'an ita ce ta shayar ta zo ta yi shaida, saɓanin wadda take ita naƙali take yi, ita tana naƙali ne. To ala ayi hal, in ma wannan hadisin bai zamanto asali ba, amma hukuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana ayi wara'u. Shi yasa da yawa daga cikin malamai suka ɗauki wannan hadisin a babul wara, cewa ba za a karɓi shaidar mace guda ɗaya ba. Amma Imamu Ahmad ya ɗauki wannan hadisi asali, ya ce idan wadda ta shayar ce ta zo ta yi shaida cewa ta shayar da wane da wane, gashi kuma suna da aure, to wannan zai wajabta a wargaza auren. Kuma wannan shine al-ihtiyat. Amma in ba haka ba, a bisa wannan tafsilin da ya zo, sai an samu a wannan in dai shaidu guda biyu adalai maza suka yi wannan, babu wani iskali. Mata ɗin shine aka sanya ƙaidi ya zamanto kafin ɗaurin aure. Namiji da mace aka haɗa shi tare da yaɗuwar labarin. Na'am.
To shi kuma nan ya inkari, ko ya inkari cewa.
Eh. Me ya za a duba maganarsa? Ya sani ne? A'a, ba inkari yayi ba. Ba inkari yayi ba, ya ce ya za a yi tunda shi bai sani ba. Aka zo lokacin da aka shayar da shi, shi zai sani ne? Shi ne, ai iliminsa a nan ba zai amfani ba. Inkarinsa ba zai amfani ba. Bai mayar da shi kan cewar ya zamanto shi ne sahibin da'awa tare da wannan matar ba. Ta zo ta faɗa, ta yi wannan shaida, ba a buƙatar wannan shaida ce wadda ke ba ta buƙatar a yi rantsuwa. A ce ka rantse, wadda za a ce a menene, a menene, a'a, a yawa thalithatun tujibul yamina lal haqq lakin lil mutalabina. Ta uku wadda take wajabta rantsuwa ko take wajabta a thalithatun la tujibul yamina lal haqq lakin lil mutalabina. Wato ta uku ba ta wajabta rantsuwa ga wanda ya shaidar, ba kuma ta wajabta haƙƙi ga wanda ya kawo wannan shaidar, amma kuma tana wajabta rantsuwa akan wanda ya yi inkari, shine al-yaminu ala man ankara. To ita wannan ba ta ciki, wannan ba ta ciki. Tana tabbatar da abin da yake zai warware hukuncin abin da yake ya riga ya tabbata. Saboda haka inkarinsa ba zai amfane shi ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kaifa wa qad qil, a wata riwayar, ya zaka bayan an riga an faɗa. Ya ala aqallul ahwal a ɗauke shi a babun wara, kuma kamar yadda muka ambata babun aure babun alwara ne, saboda al'asl shine haramci. Na'am, mu karanta hadisi na ƙarshe.
عن البراء بن عازب رضي الله عنه.
Wai murnar me kake ne mu gama babin ko? Na'am.
عن البراء بن عازب رضي الله عنه قال: خرج رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يعني من مكة، فتبعتهم ابنة حمزة تنادي: يا عم، فتناولها علي رضي الله عنه فأخذها بيدها وقال لفاطمة: دونك ابنة عمك، فاحتملتها، فاختصم فيها علي وجعفر وزيد، فقال علي: أنا حق بها وهي ابنة عمي، وقال جعفر: ابنة عمي وخالتها تحتي، وقال زيد: ابنة أخي. فقضى بها رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم لخالتها، وقال: الخالة بمنزلة الأم. وقال لعلي: أنت مني وأنا منك. وقال لجعفر: أشبهت خلقي وخلقي. وقال لزيد: أنت أخونا ومولانا.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Wa anil Bara ibn Azib, daga al-Bara ibn Azib, tarjumar sa ta gabata, yana daga cikin samarin sahabbai radiyallahu anhu, Allah ya yarda da shi. Qal, ya ce kharaja Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito, ya'ni min Makka, yana nufin daga Makka. Wannan a shekarar Umratul Qadiyya ce, shekara ta 7 bayan hijira. Fatabi'atuhum ibnatu Hamza, sai yar Hamza ta bi su, tunadi, tana kira, tana ya am, ya am, ya baffa, ya baffa, wato ya baffa na, ai ya ammi, ya ammi, tunda ya ammi ne. Almunada almudaf ila ya'il mutakallim. Ya ammi, ya baffa na. Fatanawalaha Ali, sai Sayyidina Ali radiyallahu anhu ibn Abi Talib sai ya ɗauke ta. Fa akhadha bi yadiha, sai wato sai ya karɓe ta, ya riƙe hannunta. Wa qala li Fatima, ya ce ma Fatima, dunaki ibnata ammiki, ga yar dan, ga yar baffanki. Fahtamalaha, sai ya ɗauke ta. Fahtasama fiha Ali wa Zaid wa Ja'far, sai da Sayyidina Ali da Zaid ibn Haritha da Ja'far ibn Abi Talib sai suka yi rigima akanta, akan waye zai ɗauke ta. Faqala Ali, Sayyidina Ali ya ce ana ahaqqu biha, ni na fi cancanta da ita. Wa hiya ibnatu ammi, yar baffa na ce. Wa qala Ja'far, Ja'far ya ce ibnatu ammi, yar baffa na ce ni ma ai. Wa khalatuha tahti, khalata wato yar uwar uwarta tana waje, tana karkashi na. Wa qala Zaid, Zaid ya ce ibnatu akhi, yar dan uwana ce. Faqada biha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam li khalatiha. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi hukunci da ita ga gwaggwanta. Wa qal, ya ce al khalatu bi manzilati al um, ita yar uwar uwa goggo wato kamar matsayin uwa ce. Wa qala li Ali, ya ce ma Sayyidina Ali radiyallahu anhu, anta minni wa ana minka, kana daga gare ni ina daga gare ka. Wa qala li Ja'far, ya ce ma Ja'far, ashbahta khalqi wa khuluqi, kayi kama da ɗabi'a, kayi kama da halittata da ɗabi'ata. Wa qala li Zaid, ya ce ma Zaid, anta akhuna wa maulana, kai ɗan uwanmu ne kuma wanda muka yi masa ni'ima, maula kenan. Wannan hadisi, hadisin ya faru a lokacin Umratul Qadiyya. Kun san Umratul Qadiyya an yi ta bayan shekarar Hudaybiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya je shekarar Hudaybiya suka hana shi yayi umra. Aka yi sulhun Hudaybiya, daga cikin sharaɗin da aka sanya cewa ya zo shekara mai zuwa za su bar Makka kwana 3, sun ba shi kwana 3 yayi a Makka, su za su fita su bar mishi da garin. To an ce mata Umratul Qadiyya, an ce mata kuma Umratul Qada. Ba wai ramuwa bace tunda waccan ai ba a yi ta ba, kuma dama fa in uhsirtum famastaysara min alhadi, haka Allah ya ce, in aka tsare ku daga zuwa ɗakin Allah ku yi hadaya, amma ba a wajabta muku sai kun rama. Saboda haka an ce mata Umratul Qadiyya, ai umrar da aka yi a bisa hukuncin sulhu, shi yasa ake ce mata haka. Shi yasa kuma ake ce mata Umratul Qada, ai umrar da aka yi bisa hukunci. To a wannan shekarar ne da ya zo zai tafi daga Makka, ita ‘yar Sayyidina Hamza, an yi saɓani a sunanta, al-mashhur kamar yadda ya gabata sunanta Umara, amma an ce Fatima, an ce Salma, an ce wannan suna, an ce daga cikin sunayen an ce Aisha, an ce Umama, an ce Amatullah, duk dai saɓani akan sunan nata. To sai ita wannan sai suka yi saɓani, a sai Sayyidina Ali radiyallahu anhu sai ya ɗauke ta, sai suka yi rigima, kowa ya faɗi hujjarsa. Shi Sayyidina Ali ya ce hujjarsa abu biyu, shi ya fara ɗaukanta, kuma ‘yar baffansa ce. Kuma a cikin kiranta da ta yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ta ce ya am, ko dai saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ai kaga ɗan ɗan uwanta ne, ‘yan mazazar suke da ita, tunda Hamza ɗan uwan Abdallah ne, duk ‘ya'yan Abdul Muttalib ne. Saboda haka kaga ‘yar Hamza za ta zamanto ‘yar mazazar suke da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ba baffanta ba ne, amma ta kira shi baffanta. To saboda Annabi sallallahu, in ma dai za a ɗauka cewa saboda sun sha nono tare da Hamza, ko da shi da Hamza, tunda aka ce ba ya gabata ba hadisin da aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure ta, ya ce innaha la tahillu li innama hiya ibnatu ammi min ar-rida'a arda'atni ana, na'am, na Abu Salama ne wannan. To hatta ita ma shi ma Hamza duk suwai ba ta shayar da su. Amma zai yi za ku suranta ƴar ƙaramar yarinya ta tunanin wannan cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dan uwan mahaifinta ne ta shayarwa, zai wahala. Na'am, Larabawa sun saba cewa ya am, na'am, wannan shine. Larabawa sun saba ce ma babba ya ammi, har yanzu ma za ka ga suna faɗa ya ammi ko kuma ya ammu, za ka ga suna faɗa. To ta wannan babin ne. To shi Sayyidina Ali ya ce ga sabiqa ita ne fara ɗaukanta, ga kuma na biyu kuma ‘yar ɗan baffansa ce, ‘yar baffansa ce, kuma matarsa ita ma Fatima ‘yar baffanta ce. Shi kuma Ja'far ya ce dalili biyu ya kawo ko? Ya ce Me Ja'far ya ce? Yace ibnatu ammi. Kaga ɗaya kenan. Yadda take da Ali haka ita ma take da shi. Ko? To shi kuma ya fi shi da wani ɓangare, shine wa khalatuha indi. Yar uwar uwarta tana tare da ni. Wace ce yar uwar uwarta? Asma'u bintu Umais. Asma'u bintu Umais. Yar uwar Salma bintu Umais. Ita ce matar Hamza. Salma bintu Umais. To shi kuma Zaid ya ce to ai ɗan uwana ne, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya haɗa Zaid ibn Haritha da Sayyidina Hamza su zamanto ƴan uwa lokacin da aka yi hijira. Domin kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake haɗa muhajirin wal ansar, yana haɗa muhajirin ma tsakaninsu da juna a cikin ƴan uwantaka ta musulunci wanda aka rinka yi a farkon musulunci. Wannan ƴan uwantaka a farko har gadon juna ake, kafin daga baya Allah ya saukar wa ulul arhami ba'dhum awla bi ba'dhin fi kitabillah. To kasancewar Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi hukunci da ita, ya ce ga Ja'far yayi hukunci gare shi saboda me? Saboda a ƴar uwar uwarta tana ƙarƙashinsa. Saboda haka hakikatan ba Ja'far ya bama ba, Asma'u ya bama, dan ita ce take da haƙƙin raba'a ɗin. Shi yasa kun ga da ya tashi faɗan abin da suka yi rigima su su uku, da ya tashi faɗa ma kowa abin da zai faranta masa, ai kaga duk su ukun ya faɗa. Inda kamar a ce ya yi hukunci ne ga Jafar, to kaga shi Jafar ya samu double kenan, gashi an yi hukunci gare shi kuma an yabe shi. Amma saboda an san cewa hukuncin ba dan shi aka yi ba, dan ita Asma'u ne aka yi, ita aka danƙa ma. To wannan ya tabbatar da asali na shari'a cewa haƙƙin wannan hadisin asali ne a habana, ba shi da alaƙa da arraba da shayarwa. Alhabana shine reno, hukuncin reno, wato abin da yake kula da yaro wajen cinsa da makwancinsa da tsabtar jikinsa. Wannan haƙƙin, wato haƙƙin habana kenan. Akwai kuma haƙƙin tarbiyya wanda yake shine iliminsa da karatunsa da horar da shi da ladabtar da shi, wannan ɓangaren uba ne. Amma haƙƙin habana ɓangaren uwa ne. To da ya zamanto cewar za ta bar ta, za ta taho, tana, za ta biyo su Madina, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da haƙƙin habana tunda ta bar wajen uwarta, ya tabbatar da haƙƙin habana ga wadda take ita ce mafi kusa, wadda ta fi cancanta bayan uwa, ita ce ‘yar uwar uwa. Da haka ne mata malamai suka ɗauki kan cewa asalin habana yana zuwa ga dangin uwa. Dangin uwa su ake ƙaddamarwa a haƙƙin habana saboda su ne suka fi jin ƙai, su ne suka fi tausayi, su suka fi tausayi bisa dangin uba. Shi yasa ake ƙaddamar da su sai in tukuna sun ƙare ka cif ɗinsu, sannan za a koma ɓangaren uba da danginsa. Saboda abin da ake dubawa janibin jin ƙai da rahama da tausayawa wanda ya fi a ɓangaren dangin uwa bisa ɓangaren dangin uba. Shi yasa ma aka kira su ulul arham. To sannan a cikin wannan mun ga yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake daɗaɗa ran sahabbansa. Su su ukun nan duk makusanta ne gare shi, keɓantattun makusanta ma gare shi. Da Sayyidina Ali da Ja'far da shi Sayyidina Zaid. To kowa ya gaya masa abin da zai faranta masa rai. Ya gaya masa Sayyidina Ali ya ce anta minni wa ana minka, wato kai daga gare ni kake, ni daga gare ka nake, wato haka muke tare muke. Ya kuma ce ma Ja'far kayi kama da halittata, kayi kama da halina. Saboda haka kenan, amma kaga bai yi rayuwa mai tsawo da da yawa daga cikin tabi'ai za su gan shi ba, tunda a shekara ta 8 ta hijira yayi shahada. Ballantana waɗanda yake sun gan shi su gane kamar tasa. Hatta waɗanda suka riski su Sayyidina Abubakar da Umar da ake ganin su ne manyan tabi'ai, ba lallai sun gan shi ba, tunda duk wanda zai ga Jafar to ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba wanda zai ga Jafar sai sahabi, ko tunda yana a rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu. Haka Zaid duk lokaci ɗaya suka rasu, shekara ta 8. Saboda haka su biyun nan duk wanda ya gansu sai sahabi. Ba wanda zai gansu face ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sai dai ko in ya gansu tun kafin ya musulunta, tun kafin wato su rasu, tun kafin tun watakila a Makka, sannan kuma to amma ta ya za a ya gansu bai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba? Sai dai ko irin na Habasha da suka ga Jafar amma ba su zo Madina ba, sun ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma Zaid kun ga abin da ya faɗa akan sai ce anta akhuna wa maulana. Ya tabbatar da uhuwa keɓantacciya tsakaninsa da Zaid, da kuma wala'i shine ni'ima da ya masa ya ‘yantar da shi, radiyallahu anhu wa ardah. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasuli nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Na'am. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Ya Allah ka ji kan magabatanmu, Allah ka yafe mana kurakuranmu, Allah marasa lafiyarmu Allah ka ba su lafiya, waɗanda suke cikin tsanani Allah ka yaye musu, Allah waɗanda suke cikin kunci Allah ka yaye musu, Allah ka sanya mana albarka a wannan ƙasa tamu, Allah ka sa mana albarka a wannan girbi da ake yi. Allah ka ji kan magabatanmu, ɗan uwanmu na'ibi Malam Aminu Adam Muhammad, Allah ka gafarta masa, Allah ka ɗaukaka darajarsa, Allah ka kyauta bayansa, Allah ka haskaka kabarinsa, Allah ka sada shi da matsayin salihan bayinka, Allah ka sada shi da ceton manzanka sallallahu alaihi wasallam. Akwai ɗan uwanmu Malam Hamisu Nasidi Abu Awwab, surukarsa ta rasu, ita ma Allah ka gafarta mata, Allah ka sa aljanna makomarta, Allah ka ɗaukaka darajarta. Akwai ɗan uwa da yake neman addu'a akan wani al'amarinsa muhimmi, muna roƙonka Allah ka yassare masa, Allah ka sanya masa albarka a cikinsa, Allah ka bashi biyan buƙata. Akwai matafiya, muna roƙon Allah ka dawo da su lafiya, Allah ka kasance tare da su, Allah ka yassare musu al'amarinsu. Akwai masu neman addu'a kan Allah ya kawo musu mafita akan bukatunsu, muna roƙonka Allah ka biya musu, Allah ka yassare musu, Allah ka yassare mana al'amuranmu baki ɗaya. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya, Allah ka ije fitinu a wannan gari namu, Allah ka ije dukkan abin da zai kawo fitina a wannan gari namu da sauran garuruwan musulmi. Allah masu garkuwa da mutane masu ta'addanci, muna roƙonka Allah ka karya lagonsu, Allah ka yi mana maganin sharrunsu, Allah ka ba da nasara a kansu, Allah ka tarwatsa aniyarsu, Allah ka tarwatsa taronsu, Allah ka dakusar da kaifinsu, Allah ka jefa razani a cikin zukatansu, Allah ka ije mana sharrin Isra'ila, Allah ka ije sharrin Isra'ila ga 'yan uwanmu na Falasɗin ya rabbal alamin. Allah ka ba da kariya ga 'yan uwanmu na Falasɗin, Allah ka zamanto gatansu, Allah ka zamanto gatansu. Allah abinda suna fuskantar lokacin shigowar sanyi, Allah ka amintar da su, Allah ka ba su aminci, Allah ka ba su aminci da nutsuwa ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin.